Ni da Yayana. Babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Yana tsaka da zage tazugen wandonsa ta shigo da sallama. Kasancewar ɗakin akwai duhu ya sa ba ta ga komai ba. Shi ma nasa ɓangaren ya ji daɗin hakan. Tsawa ya daka mata. "Malama, me ya shigo da ke ɗakina da wannan lokacin?" Ta ce, "Baba ce ta ce kar na yi barci har sai ka dawo. Na baka abinci. Sannan sai in kwanta." Ya ɗauki wayarsa ya kunna torchlight yana haska ta. Gabansa ne ya faɗi, ganin irin rigar da ke jikinta. Ya ɗauke kansa da sauri ya ce, "Me yasa baki aje min ba tunda ɗakin ai a buɗe yake? Ko dole ne sai kin bani da hannunki?" Ta ce, "To ai ni ma ba laifina ba ne." Tsaki ya ja ya ce, "Meye abincin?" Dafadukan shinkafa ce da busasshen kifi. Shiru ya yi na minti 2, ita kuma ta ajiye tiren kayan abincin. Za ta fita ya ce, "Dawo ki zuba min abincin sai ki tafi." Ta dawo da baya, tana canza tafiya. Wai ita dole ga budurwa sai ta janye hankalinsa. Ta sunkuya tana zuba masa abincin, shi kuma yana haska ta da hasken wayarsa. ‘Yan ƙananan ƙirjinta yake hangowa daga cikin rigar. Ya ƙura musu ido yana kallo. Hannunsa ya duba, ya ja tsaki. Ta yi saurin kallonsa. Harara ya watsa mata. Ta ɗauke kanta tana taɓa baki. Hannunta ya ƙura wa ido yana kallo ya ce, "Ke, wane zobe nake gani a hannunki?" Gabanta ya faɗi, sai ta yi saurin ɓoye hannun. Ya ce, "Ina wasa da ke kenan? Ba tambayar ki nake ba don ubanki?" Cikin rawar baki ta ce, "Zobe na ne." Ya ce, "A gidan uban wa ya zama naki? Ashe dama ba ki jin magana? Cewa na yi ki mayarwa da Amina. Ashe ba ki mayar mata ba? Shin wai ke me kike so ki zama ne?" Ta ce, "To ai gani na yi zoben bai dace da ita ba shi ya." "Rufe min baki a nan gurin ko kuma yanzu in mare ki wallahi. Maza maza ciro min zoben nan ko yanzu in ɓalla ki." Da sauri ta nufi hanyar fita. Ya miƙe cikin zafin nama ya cafko tsintsiyar hannunta. Yana murɗewa. Zubewa ta yi nan bakin ƙofar. Ya sanya ƙafa ya tura ƙofar. Ta rufe gam. Ɗaukar ta ya yi kamar jaririya. Ya jefa ta kan katifar. Ta miƙe da sauri tana kallonsa. Ya ce, "Za ki ciro zoben nan ko kuwa za ki tsaya gaddama?" Shiru ta yi tana motsa baki. Ya hawo kan katifar, da sauri ta matsa. Ya ce, "Dama na faɗa miki, idan kin yi min laifi da abin da zan hukunta ki. Za ki ci ubanki yanzu yanzu." Sayyada shaf ta manta da irin hukuncin da zai yi ta ce, "Ni wallahi ba zan ciro zoben nan ba, tunda ina son sa, kuma dai na ga an gama tsayar da magana a tsakaninmu da kai. Idan auren Aminar za ka yi, sai ka faɗa mu sani." Ko kallonta bai yi ba, ya matse ta jikin bango. Yana mai damƙar breast ɗinta guda ɗaya. Al'amarin ya zo mata a bazata. Ta buɗe baki za ta yi ihu, ya rufe mata baki da tafin hannunsa. Jikinta ne yake ta kyarma, tsigar jikinta na tashi. Duk ta rasa yadda za ta yi, shi kuma sai ja mata breast ɗin yake. Sai da ya ga ta yi laƙwas, sannan ya bar abin da yake. Ya kama hannunta ya zare zoben. Murya a harɗe ya ce, "Tashi ki ba wa mutane guri." Sumi-sumi ta sauko ta ɗauki zanenta. Ta ɗaura ta kama hanya ta fita. Tana fita ya sauke wata zazzafar ajiyar zuciya. Ya maida zobensa hannunsa. Minti 5 a tsakani ya fito sanye da jallabiya. Banɗaki ya nufa. Dole sai ya tsarkake jikinsa don wannan abin da ya yi sai da ya ji alamun kamar ba shi da tsarki a tattare da shi. Sayyada kam bayan Baba Ladidi ta kwanta tana ta takura jikinta. Motsi kaɗan sai tsigar jikinta ta miƙe. Wani irin yanayi take ji a jikinta marar misali. Ga kan breast ɗinta duk ya kumburo. Sai ƙaiƙayi suke mata. Kuka ta fara yi, jin al'amarin yana so ya wuce gona da iri. Yana fitowa daga banɗaki ya ji shashsheƙar kukanta. Da sauri ya shige ɗaki ya rufo ƙofa, tare da jan dogon tsaki. Baba Ladidi ta farka, tana ƙoƙarin miƙewa zaune ta ce, "Ke Sayyada, kukan me kike da wannan daren?" "Baba, cikina ne ke ciwo."
Ta faɗa tana shashsheƙa. Asha, to ba sai ki tashi ki ɗauko kanwa ki haɗa ba, sai kawai ki yi ta kuka? Baba ta faɗa a lokacin da take kunna fitila. Sayyada ta miƙe da jiki a sanyaye, ta ɗauko kanwa da ruwa a kofi, ta kaɗa ta sha, ta koma ta kwanta. Baba Ladi kuwa zama ta yi har sai da Sayyadar ta yi bacci, sannan ita ma ta kwanta. Asuba ta gari, ƙarfe 7 ya fito a shirye da nufin tafiya. Nan duk ya gansu suna karyawa, ya gaisa da kowa, ya nufi gefe guda ya zauna, fuska a ɗaure. Baba Marka ta ce, "Ni daɗina da kai kenan, ba ka da fara'a wallahi. Kowa na cikin walwala da farin ciki kai kana ɗaurewa." Ya ce, "Haka kawai sai na hau dariya kamar wani mahaukaci." Ta ce, "O, ni ba haka nake nufi ba. Ai dai ka saki fuskarka tunda ka fito ka gan mu a zaune muna raha." Murmushi ya yi, sai ya yi wani masifar kyau. Tabbas, da ya san yadda murmushi ke masa kyau, da ya dinga yi. Baba Ladidi ta ce, "To ko kai fa, ai wannan zaman da muka yi duk naku ne kai da Sayyada. Muna shirya yadda al'amarin biki zai kasance, domin mun riga mun tsayar da cewar sati 4 kacal za a ɗaura aure." Ya ɗago kai yana kallon ta cike da ɗimbin mamaki. Alhaji Auwal ya ce, "Ƙwarai kuwa, na ga kamar kana mamaki. To wannan maganar ma ba daga gare mu ta fito ba, daga can gidan mai gari ne, domin dai ka san su ne suke da iko a kanta. Da asuba bayan mun fito daga masallaci, can gidan mai garin muka nufa domin mu tsaida magana." Ya ce, "To sai na ga al'amarin kamar akwai cutarwa a ciki. Maganar karatunta kuma fa, kada ku manta fa wannan shekarar ta gama ƙaramar makaranta, firamare, za ta shiga sakandare. Mai zai hana a bari ta kammala tukunna? Ni ma kafin lokacin na samu natsuwa." Alhaji Auwal ya ce, "Maganar karatu ai mai sauƙi ce Sadam. Ina gani ai za ta iya ci gaba a ɗakinta. Wannan ba matsala ba ce." Suleiman ya ce, "Ƙwarai kuwa." Wata harara ya watsa masa ya ce, "Ni wannan ba ra'ayina ba ne. Abba, ka san kowa da tsarinsa. Matuƙar kuka ɗaura min aure da Sayyada a irin wannan lokacin, to gaskiya magana shi ne ta gama karatu. Saboda ba na da ra'ayin iyalina na cuɗanya da maza da sunan karatu." Baba Ladidi ta ce, "Wai shin karatun dole ne jama'a? Ku ƙyale shi kawai. Ai ya yi tsinkaye da hangen nesa, kuma hakan ya nuna mana cewar yana kishin kansa da iyalinsa. Don haka maganar karatu a bar ta. Allah ya amfana wanda ta samu." Suleiman ya ji wani irin takaici da baƙin ciki ya turnuƙe shi. Yanzu yarinya ƙanƙanuwa kamar Sayyada za a tauye wa rayuwa, a yi mata aure da ƙananan shekaru, sannan kuma saboda tsabar ƙin gaskiya da son kai, a goyi bayan hana ta karatu a ɗakinta. Wannan tauye haƙƙi ya yi yawa. Tabbas, inda shi ne ya samu nasarar auren yarinyar, sai ya gatanta ta, ya bar ta ta yi karatu mai amfani, ta hau matsayin da duk wata mace mai matsayi take hawa. Ya lura Sadam ba wani son yarinyar yake ba, kawai dan dai sun tursasa shi ne zai aure ta. A wannan gaɓar ba shi da ta cewa, sai dai kawai ya roƙi Allah kan abin da ke damun ransa. Alhaji Auwal bai so mahaifiyarsa ta goyi bayan hakan ba, to amma saboda ya san ba shi da abin yi sai kawai ya ce, "Dama ai karatu ga 'ya mace ba dole ba ne, suturarta da mutuncinta shi ne ɗakin mijinta. To shi kenan, mun bar maganar. Allah ya sanya alkhairi." Sadam da Alhaji Auwal ne kawai suka tafi a ranar. Shi kuma Suleiman ya ce sai ya ƙara sati guda tukunna, sannan zai koma. Sayyada kam murna kamar ta zuba ruwa ƙasa ta sha. Daga jin an tsayar da ranar ɗaurin aurensu da Sadam, ta dinga yi wa Amina habaici. Ƙawayenta kuwa babu wanda bai san zancen ba. In sun zauna zancen kenan na aure, suna koya mata abubuwa da yanda za ta dinga yi wa mijinta. Kullum idan an tashi daga makaranta sai su nufi gidan Mariya, su yi ta zungurarta. Ita kuma ta yi ta fayyace musu yadda auren yake. Amina ta shiga wani irin mawuyacin hali.
Lokacin da ta ji maganar auren Sayyada da Sadam ya tabbata, kullum sai ta yi kukan baƙin ciki. Duk ta tsargu da kanta. Gashi idan ta je makaranta 'yan ajinsu su yi ta nuna ta suna mata dariya. Mai son wanda baya son ta. Da yake sunan da Sayyada take kiranta da shi kenan. Ganin za ta halaka kanta ne ya sa ta yanke shawarar duk lokacin da Yaya Sadam ɗin ya zo, za ta sanar masa da abin da Sayyadar take mata. Sannan za ta roƙe shi ya haɗa su ya aure su, ko don maƙiya su ji kunya. Gaba ce mai tsanani ta shiga tsakanin Sayyada da Amina, ta inda har sai da tsofaffinsu suka gane ba sa kula juna, wanda da can ba haka suke ba. Matuƙar shiri da junansu suke yi. Duk inda ka ga Sayyada to za ka ga Amina a gurin. Tare suke cin abinci su tafi makaranta tare. Komai nasu tare suke yi. Amma tun da al'amarin auren ya tabbata shi kenan suka raba gari. Wanda inda ta Amina ne za su iya ci gaba da mu'amalarsu. To kullum ta je makaranta, ƙawayenta sai sun zuga ta sun ce kar ta sake sakin jikinta da Amina. Za ta shiga tsakaninta da masoyinta. Wannan dalilin ya sanya Sayyada sake ninka wulaƙancin da take wa Amina ya fi na da yawa. Cikin 'yan kwanakin da Suleiman ya yi a garin Dabi, ya yi su ne cikin takurewar zuciya, gami da tsananin damuwa. Matuƙar zai buɗe ido ya dinga ganin Sayyada a matsayin matar ɗan uwansa, zai ji kamar zuciyarsa za ta buga ne, saboda takaici da baƙin ciki. A ganinsa, sam Sayyada ba ta dace da Sadam ba, da shi ta dace. Sai kawai ma ya dinga jin tsanar ɗan uwan nasa na ɗarsuwa a cikin zuciyarsa. A daddafe ya yi kwana 5, ya haɗa kayansa ya yi musu sallama ya tafi. Wannan karon, Sayyada ba ta damu da tafiyarsa ba, kamar da, inda duk sanda ya zo garin, to da kuka suke rabuwa da juna. Al'amarin sai ya ba shi mamaki matuƙa. Ya lura yarinyar na masifar son Sadam, ganin irin rawar jikin da take yi, kwata-kwata ma ba ta zama su yi hira kamar da. Zuciyarsa cike fal da takaici da baƙin ciki, haɗe da masifaffen kishin ɗan uwan nasa. A duniya yana ganin ba shi da babban maƙiyi sama da shi. Sadam kam tun da ya koma bakin aiki ya manta da wata Sayyada, tun da dama can ba ita ce a gabansa ba, da ita da babu duk ɗaya suke a gurinsa. Babban abin da ya fi damunsa shi ne yadda zai ɗauko ta ya aje ta cikin barrack ɗinsu, wanda ya tara mutane mabambanta ra'ayi da addini. Kowa yana yin abin da ya ga dama, duk kuwa da cewar wasu daga cikinsu akwai iyalansu a ciki. Hakan baya hana su shaye-shayensu da neman mata, idan ta kama su je kulob ranar da suke hutu. Haka kowanne zai fita cikin mota, wasu su dawo wasu kuma su kwana can. Marasa kunyar cikinsu kuwa har mata suke kawowa. Al'amarin dai ya ƙazanta. Babban abin da yake tunani kenan. Zaman Sayyada a barrack ɗin, ya san halinta da shegen rawar kan tsiya, kuma duk da ba wani son ta yake ba, to dole ne ya yi kishin aurensa. Sam baya so wani shege ya kalle ta balle ya ƙyasa. Sadam mutum ne mai kawaici da kau da kai ga abin da bai shafe shi ba, shi ya sa suke ganin mutuncinsa. Shaye-shaye da neman mata duk Allah ya tsare shi. Kawai ku bar shi da busa hayaƙin sigari. Yana shan ta sosai, musamman idan yana cikin ɓacin rai. Leɓensa ya ɗan soma baƙi kaɗan, amma sai wanda ya ƙura ido yake ganewa. Sam baya shan sigari a idon jama'a, shi ya sa iyayensa ba su taɓa sanin yana sha ba, kuma baya taɓa yarda ka ji warinta a jikinsa. Mutum ne mai tsaftar gaske, kuma yana da riƙon addini daidai gwargwado. Sai dai fa, mugun miskili ne, wanda ba ka taɓa sanin abin da ke cikinsa, saboda tsabar zurfin ciki. Ko yana son abu baya taɓa nunawa, komai yana bi a sannu, baya rawar kai. Ga yanayin ƙwayar idanunsa za ka gane cewar shi ɗin mutum ne mabuƙaci. Ina nufin mutum ne mai yawan sha'awa. Shi ya sa yake yawaita azumi saboda wannan matsalar.
Amma saboda tsabar cutar kai ya ƙi ya tsaya ya kalli mace ma, ballantana ya yi tunanin aure. Duk cikin family ɗinsu shi kaɗai ne baƙi, shi ma ya ɗauko fatar mahaifiyarsa ne, kasancewarta 'yar asalin garin Maiduguri. Kasuwanci ya kawo mahaifinta Kaduna, amma yawancin danginta na can Borno da zama. Hajiya Fatsima tana da kyau sosai, sai dai baƙa ce. Sadam sai ya ɗauko yanayin fatarta, amma kuma ya fi ta haske, saboda shi tasa fatar sai ta kasance tamkar ta baƙaƙen Turawa, Black America. Yana da dogon hanci da manyan idanu, wanda kusan kullum suke a lumshe, sai yana filin daga sannan za ka ga ainihin halittar idanunsa. Amma haka kawai gari banza, baka isa ka ga ya ware maka dukkanin idanunsa ba. Ko kallon mutum zai yi, zai kasance ta ƙasan ido yake. Yana zaune a ofis, Kaftin Habu ya shigo, hannu ya bashi suka gaisa. Kanan ya zauna kujerar da ke fuskantar shi. Hankicif ya ciro daga aljihunsa ya goge gumin fuskarsa. Ya kai kallonsa kan Sadam da yake faman duba wasu takardu ya ce, "Wai ya za mu yi ne da tafiyar da take tunkaro mu? Ka san Allah, ni jin tsoron tunkarar wannan ƙauyen da babu wani ɗan adam ɗin da yake rayuwa a cikinsa. Ina jin tsoron mutanen sosai domin sharrinsu ya fi na tsohuwar mota." Ya ɗago kansa yana kallonsa, fuskar nan a murtuke ya ce, "Wai kai me yasa kake haka ne? Tamkar ba namiji ba? Kar fa ka manta da cewar wannan aikin da kake yi ka ɗauke shi ne da alƙawari, ko aka kashe ko a kashe ka. Gabaki ɗaya rayuwarka, kar ka sanya ta a ranka. Komai za ka yi, to ka yi da zuciya ɗaya, tare da taimakon neman taimakon Allah. Ladanka yana gurin Ubangiji. Sannan kuma ka daina jin tsoron wani halitta in ba Allah ba. Allah da manzonsa su kaɗai ne suka cancanta da mu ji tsoro, ba wata halitta ba. Ni ka ganni? Wallahi wallahi wallahi, ka ji na yi maka rantsuwa sau uku ko? Matuƙar ka ga ba a yi wannan tafiya da ni ba, to ba na numfashi a doron duniya. A yanzu babu abin da yake gabana sai tunanin yaya za a yi mu ci galaba kan waɗannan azzaluman mutanen." Kaftin Habu ya girgiza kai yana kallon abokin nasa ya ce, "A gaskiya ni ina jin in shigar da uzurina gurin yallaɓai, domin jikina na bani gagarumin al'amari zai faru. Ka gani ina da iyali da yara, gwara kai baka aje kowa ba, kuma a zahirance kai ka fi mu taurin zuciya da jajircewa da hikimar yaƙi. Ina ganin za ka iya tseratar da ranka in wata matsala ta afku." Murmushin takaici ya yi, ya aje biron da ke hannunsa ya ce, "Wai Habu, don Allah waye mai yi ne?" Habu ya ce, "Allah ne." Sadam ya ce, "To amma ka kasance da haka, ka kasa yin tawakkali, ka bar masa lamarinsa? Idan fa mutuwa kake tsoro, to ko ka je yaƙi ko baka je yaƙi ba, idan lokacinka ya yi sai ka mutu. Gwara ma a kashe ka gurin yaƙin, ka san ka yi jihadi, makomarka aljanna. Kuma kana maganar iyali, ni waye ya faɗa maka ba ni da iyali? Ina mai tabbatar maka da cewar yau saura sati 2 kacal ɗaurin aurena." Kaftin Habu ya yi saurin ɗago kai yana kallonsa da mamaki a tare da shi. Sadam ya ɗaga masa kai yana so ya tabbatar masa da gaskiyar magana ya ce, "Iyayena sun haɗa ni aure da ƙanwata da ke can garinmu. So, ka ga magana iyali ba kai kaɗai za ka yi ba, har da ni." Habu ya ce, "Amma wannan magana ta bani mamaki wallahi. Wato, kai da sai ranar ɗaurin auren sannan ne za ka sanar da mu?" Taɓa baki ya yi ya ce, "Auren ne ba na so kawai, shi ya sa. Sam ba na ɗokinsa, har so nake lokacin tafiyar ya zo, in matsa in ba su guri." Kaftin Habu ya ce, "Amma ka bani mamaki wallahi Sadam." Sadam murmushi kawai ya yi bai ce komai ba. Habu ya ce, "In tambaye ka mana." Ya ce, "Ina sauraron ka." Ya ce, "Yanzu ya za ka yi da Halima idan ta ji maganar aurenka, ba ka tunanin abin da zai faru da ita?" Sadam ya ɓata fuskarsa ya ce, To masu sauraro,